Ka gane jama'a, we need to be upgrading our religion. Addinin mu ya kamata ya zama well well upgrade gaskiya. Masha Allah, muna son irin wannan malaman su ƙara yawa. Yauwa, ya ce kai bidiyo da matarka in tsaraici ne shine kuskure, in maganan banza ce shine kuskure. Yace amma in an gan ku jikinku a rufe, jikinta a rufe, ba kuma maganan banza ta yi ba, which duk waɗannan abubuwan da ya faɗa dama ni aka rage bidiyo da matata. A'a, manzu matata ɗan filin da ta siya a Yola tana ɗan ginin ta, haya mata bakin ciki a ce ba za ta fito social media ba. Yanzu da mata ta ban ɗora ta ba, na ba ma social media da ita, to ta yaya za ta samu wannan kuɗin? Saboda kuɗin naji sun fito ta jikina ne, amma kuma percentage ɗinta ne. Kun gane ko? So babu abun ba no bakin ciki, no bakin ciki. Yauwa, inda a ce na tattokare, na ce kawai ta zauna ta cin tuwo, tana mini shara, tana mini wanki, tana yes. Kuma maganan kishi ne, wallahi ni number one ne a kishi, bari in gaya muku.
To yanzu dai 'yan uwa kun ji abin da ya ce, wai ya kamata wai addinin Musulunci a dinga upgrading ɗin shi. Yanzu dan Allah 'yan uwa, yanzu musulmi na ƙwarai wanda ya san addinin Musulunci zai ce wai a dinga upgrading ɗin Musulunci? Dan Allah, addinin Musulunci tsararren addini, kake ganin ma kamar akwai rashin wayewa da ƙauyanci a cikin addinin Musulunci. Ya kamata wato a sabunta wasu abubuwa daga cikin addinin Musulunci. Yanzu tsakani da Allah, musulmi na ƙwarai wanda ya san addinin Musulunci zai faɗi wannan magana? Amma irin wannan halin a ɗau wannan lalatacciyar fatawa a bashi, wai duk sharaɗin da shi Prof ɗin ya faɗa dama a kansu yake. Yanzu G-Fresh yake faɗa wannan magana. Yanzu ku duba ku ga irin tsiya da lalacewa da yake. Amma illa fasikan nan da ka musu nasiha sai su ce baƙin ciki ake musu. Wai da ba dan wai yana bidiyon da ita ba, ta yaya za ta sai fili a garinsu ta dinga gini? Wai inda ya bar ta a gida sai dai ta ci tuwo, ta yi shara, ta yi ibada aure, gani yake wannan ya kashe rayuwarta. Yanzu tsakani da Allah wannan ya dace wai haka ake addini, wai ya kamata a dinga upgrading ɗin abubuwa? Ba komai. Ba komai. Duk sharrin malaman bida'a ku ne kuke ƙara ɓata mana wannan tsarin abu. Wallahi in ana saɓawa Allah ranmu ɓaci yake. Ba ku san yadda muke ji ba ne. Na rantse da Allah. Duk wanda addini ya dame shi, na rantse da Allah dole zai ji baƙin ciki da irin wannan abubuwan da suke faruwa a Najeriya. To yanzu dai gashi nan an buɗe musu ƙofa. Sai ku je ku hau ku ta sukuwa ku tafi duk abin da kuka za ku yi. In fa kun zama Kiristoci gaba ɗaya dukanku, ba za ku rage ni da komai ba. Haka in kun zama mafi ballantana Ubangiji. Haka in kun zama mafiya tsoron Allah ba za ku rage ni da komai ba. Ballantana Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya daidai kansa yawa. Mu dai mun sauke nauyin haƙƙin addinin Musulunci mun gaya muku. Yanzu Allah ne kaɗai san irin ɓarnar da ta biyo baya. Allah ya sa mu dace. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, za ku ga na kafa wannan bawan Allah. Ina cikin scrolling sai na ga bidiyonsa, na shiga fejinsa, sai na ga yadda yake gabatar da nasiha zuwa ga waɗannan lalatattu na social media da irin yaren da ya dace. Na ga cewa lallai akwai buƙatar in isar masa da saƙo na ƙarfafawa da kuma wasu 'yan shawarwari da ya kamata a gyara. Haƙiƙa na daɗe ina addu'a Allah ya wayar da kan matasa su gane cewa ita wannan da'awa ko nasiha ba iya malamai ba ne, ba aikin iya malamai ba ne, aiki ne na dukkanin musulmi. To alhamdulillah, Allah ya kawo dubunsa irin wannan. Domin in aka ce yau an bar fasikan sun fi masu wa'azi yawa, to an samu matsala. Da haka ina ganin kamar hutu ne ma Allah zai kawo in aka samu irinsa wannan bawan Allah da yawa, mu sai mu ci gaba da karantar da aƙida. Irin wannan ƙananun fasikan sai mu bar su da wa'innan bayan Allah, su yi musu amfani da irin language ɗin da suke ganewa. Abu na farko da za mu yi ma nasiha da shi bawan Allah shine ka ji tsoron Allah kawai. Kar ka ji tsoron kowa, duk barazanar da za a yi ma iskar banza ce. Sannan na biyu, ka yi ƙoƙari a karan kanka kai ɗin ka gyara wasu abubuwa kamar yin hoto, ka ɗora hoto kan difinka kuma kana yin hoto haramun ne, ka ji tsoron Allah ka bari. Sannan sunanka ma na ga waye wani something Shamson ko, ka canza shi, ka sa sunanka kawai na gaskiya, full name ko sunan da ya kamata a ce ya dace kawai da sunan kai mai da'awa ne ko normal innocent mutum ne. Sannan abu na uku da muke so mu ja hankalinka shine ka ƙaro tsauri a cikin wannan tsarin da'awar taka. Domin me Allah ya ce? Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. At-taghliz huna ai at-taghliz bil lisan, dole a tsaurara domin yanayin amarya, yanayin ƙawayenta. A wannan zamanin muna da asalib da yawa, Amma in mutum mai neman shiriya ne, sai a masa da harshen da ya kamata ya dace. Mafi yawa fa wa'innan fa da kuke ganin su ko an musu nasiha da ruwan sanyin da ake cewa haka annabi ya koyar, to wanda yake faɗa haka, kai ka me yasa baka zo ka yi irin yadda annabi ya koyar ba? Sai in wani ya zo kuma ka zo ka ƙarfafawa fasikai gwiwa. Kar ka ji tsoron kowa. Har in fasiki bai ji tsoron mai wa'azi ba, to bai kamata mai wa'azi kuma ya ji tsoron mai fasiki ba. Domin kai mutumin kirki mai wa'azi, Allah ya ce walillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun. Ba wanda ya kai mumini ko mai da'awa izza, ba wani fasiki ba. Duk saƙon yana zuwa musu kuma suna matuƙar jin tsoron saƙon. Hakan ya sa wasu suna rage wannan fasikancin, an samu nasara wallahi. Da haka bawan Allah, ka ci gaba da yin wannan abu. Muna motivating a babin tashji'i ne, mun ƙarfafa ka, kuma muna fatan cewa a yi ƙoƙari a ci gaba da isar da wannan saƙo, kada a gajiya. Aikin Allah ne, za ka tara maƙiya, za ka yi baƙin jini, amma gaba za a gane cewa eh lalle nasiha kake musu kuma kai masoyinsu ne, kana isar da saƙon da Allah yake so ba abin da mutane suke so. Yauwa, na sha'afa da comment ɗin wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah yake cewa dakta, a yi wa maza masu bleaching ma nasiha domin yanzu har maza suna yi. Mun gabatar da nasiha ne akan mata masu yin bleaching. Duk mace mai bleaching karuwa ce. To sai wannan yake cewa maza ma a musu. Gaskiya ne wannan. To da haka shi sa muka zaɓi wannan bawan Allah da kuka ga na sa shi a gabana, G Fresh. Dan babu ɗan banza a yanzu a cikin al'ummar Hausawa kamar wannan bawan Allah. Babu ɗan banza lalatacce kamar wannan. Ka duba dan Allah, wani bawan Allah ya ce wallahi sanda ya haɗu da G Fresh ne kamar ya tsartar da miyau. Ƙarni kawai yake, gashi yana aske gemu wajen yayi baƙi, ga bleaching, ga ƙuraje, kawai saboda ƙazami ne shi wanda ƙarni da ɗoyi wallahi ta aka ba abin da yake. Da haka wannan bawan Allah mai gabatar da wannan kai ma nasiha wa 'yan balaja'u da lalatattu, muna so da Allah mu gane yanayin ƙarfin da'awarka kai ma. Ya kamata ka gwada mana wannan bawan Allah G Fresh, kai masa nasiha da saƙo mai tsauri yadda zai ratsa zuciyarsa ya tsoratar da dukkanin wasu maza da suke lalata rayuwarsu da shafe-shafen man bleaching mai ɗoyi da irin wannan aske gemu da suke suna ƙarni suna rashin kamun kai. Da haka lallai muna buƙatar kai wa G Fresh saƙo mai zafi mu gane cewa yaya yanayin ƙarfin capacity ainihin da'awarka yake. In muka ga cewa lallai ka kama da kyau, saƙon yana kaiwa, to wallahi ka hutar da mu ne, sai mu koma mu ci gaba da karantar da wato ainihin tauhidin mu. In ka ga mun kula wannan 'yan balaja'u, sai in aka ce min sai in ruwa ya tsami sai akuya mai gemu, ko sai in an ga abin ya yi tsauri, to shine wannan za mu dirga kan mutum, kuma rundunar Allah ta fita shaiɗan da ƙarfin ikon Allah za mu yi nasara a kansu. Da haka bawan Allah muna sauraron ka, in ka wa G Fresh ɗin nasiha ko kuma ka isa masa saƙo cikin tsaurarawa, to da Allah a yi tagging ɗina akan wannan ɗan banzan shafe-shafe da yake yi. Allah Ubangiji ya sa mu dace, kai mana kyakkyawan ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.